Ah, to Fir'auna ba abin da ya ce ma Annabi Musa ba? Eh? Ya Hamana auqidli ha ibn li Sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa fa inni la'azunnuhu kaziban. Yi min dogon gida, tunda Musa ya ce yana da Allah a sama, sai na hau na gani gaskiya ne, ni zaton ni kai ƙarya ya kai. To ko Fir'auna da mallam da an mallamin ka wanda ka gada ubanka cewa ya zato ya kai Musa ƙarya ya kai, kai ko ka ce ka tabbata Allah bai sama, kai ga ka hakka hurce Fir'auna kai. Ka ma hurta Fir'auna shi cewa ya la'azunnuhu kaziban, kai ko ka ce ka tabbata Allah bai sama, har kana ganin wanda ya ce Allah na sama kafiri ne. Mun gama da ‘yan shi'a, sauran Allah na sama, ‘yan Allah na sama sun fi ƙarfinka, sun fi ƙarfin ubanka, sun fi ƙarfin malamanka. Muna a ‘yan Allah na sama. Kuma magabata a gare mu waɗanda baka yawa da su, annabawan Allah bisa ga aƙida su muke. Ƙur'ani haka ya karantar. Aya nawa ce? Ana iya ƙirga ayoyin da suka nuna Allah na sama? Ba a iya ƙirgawa. Masu lafazin istiwa'i ayoyi guda bakwai. Amma ayoyi da nassosi da suka nuna Allah na sama ba a kirgawa. To wannan ceto ɓatatta ba ta da amfani, kamar yadda Allah ya ce fa ma tanfahum shafa'atu shafi'in, ceton masu ceton nan bai amfanin su. Ma'ana masu ceto na gaskiya waɗanda za su yi ceto, to ceton su bai amfanin kahiri, bai amfanin mushriki. Annabawa ceton su bai amfanin mushriki. Siddiƙai, mala'iku, Allah, har ceton Allah ba za ta amfani mushriki ba. Fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'i. Amma ceto wadda ai ingantatta ya jama'a ita ce ceto da ta tara sharuɗa guda uku. Sharaɗi uku. Sharaɗi na farko, wato yarda ga shi wanda zai ceton, ya Allah ya yarda da shi. Sai Allah ya yarda da shi mai ceton tukuna. To wanda ko Allah ma bai yarda da shi ba, ya san kahiri na shi da zo ya ceto. Shin shi Tijjani zai zo ya ceto shi da gaba ɗaya bai bisa ga hanyar Allah? To yanzu suka ce ai Malam Idris ya rasu, Shak Idris Bauchi. Suka ce zagin waliyai na. To na kuwa zagin wana. Ai mutuwa hanyar kowa ce, da na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. Kowa mutuwa ya kai. Fir'auna ya mutu. Iyaka 'yan ta'adda kenan dai ko? Annabin Allah ya mutu, Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Innaka mayitun wa innahum mayitun. Ai mutuwa ba a shan bata da ita. Don hanyar kowa ta. Wani malami ne na addini, lokacin da wani malami ya mutu, ya biyo yana jin daɗi, sai ya zam ko wata biyu ba a yi tsakaninsu ba, shi ma ya kama hanya. Ai mutuwa hanyar kowa ce, wauta ce ka ji daɗi wai wani ya mutu. Wauta ce, jahilci ne, rashin hankali ne, wani ya mutu. To in ya mutu zai tare maka hanyar ka kai shi kenan baka mutuwa. Afa in mutu, afa in mata, afa in mata, afa in mittu fahumul khalidun, afa in mittu fahumul khalidun. Shin in na mutu su dawama za su yi? In na mutu ka ji daɗi, shin kai baka mutuwa? Shin na tare maka hanyar mutuwa shikenan? To in ba haka ba, mi annajin daɗi na mutu, mi annajin daɗin wani ya mutu? Inda an ce in wani ya mutu ya canje ka, kai za ka zama zauna har abada, to sannan ka ji daɗi. Ai wani ya mutu shike, mutuwa kan an tare ta daga hanya ba ta zuwa wurina tunda ta ɗauki wani. Amma kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwan nan, kowa sai ya sha, kowa sai ya sha. Ha? Innal manuna hiya sabil faman yakum lam yantahishhu bi rijlihi faka anqadi. Ai mutuwa ita ce kawai hanya, wanda duk bai bi ta da kafa ta ba kamar ya bi. In baka shiga ba kamar ka shiga.
Inda tana barin ɗan ta'adda da ta bar Fir'auna, inda tana barin mutumin kirki da ta bar annabin Allah da sauran annabawa. Amma ba ta barin kowa, kowa mutuwa zai. Sharaɗi na biyu, yarda Allah ga wanda za a cetar. Ga wannan ceton. Amma akwai ceton da za a ceci mutum ko da Allah bai yarda da shi ba. Ita ce a shafa'atul uzma, waccan da za a yi ceto Allah ya zo ya yi hisabi. Kaga ita za ta shahi kowa, da mutumin banza da mutumin ƙwarai da ɗan wuta da ɗan aljanna. Ita wannan kowa za ta shawa. Don haka ba sai wanda Allah yake ya yarda da shi, ya yarda da imani ne za ta shafa ba. A'a, annabi ya yi ceto don a yi hisabi, wannan kowa zai samu, kowa zai rabi da wannan matsayin ya bar shi, mai tahiya aljanna ta yi, mai tahiya wuta yayi. Kaga dai ceton ta shafi kowa kenan, da mutumin banza da na ƙwarai, ga mutane baki ɗai, wanda Allah ya yarda da shi da wanda Allah bai yarda da shi ba, wanda Allah ya yarda da aqida ta da wanda Allah bai yarda da shi ba. In an zo har da yan bid'a, duk ceton zai shahe su. Sharaɗi na uku, wannan ceton da izinin ba su kasancewa sai bayan yarda, yarda da wa? Da mai ceton, da yarda da wanda za a ceta. Duk sai Allah ya izini. Allah sai ya yi izini, in dai ba waccan ashfatul uzma ba. Ceton da za a yi sai Allah ya yarda da mai ceton kuma ya yarda da waɗanda za a ceta. Abinda a dalilin wannan, cewa da Allah ya wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Sai Allah ya izini ga wanda ya so ya yi ceton, wa yarda, kuma ya yarda da shi da ya ceton, kuma ya yarda da wanda za a ceton. Don haka ya shahi ash-shafi'u wal mashfu, sai wanda Allah ya yarda da shi ya ceto, sai wanda Allah ya yarda da shi a ceta. Don haka yan uwa musulmi, akwai kurakurai. Allah bai yanke hukunci. Wa ma kana lil mu'minin idza qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu. Allah cewa ya baiwa ga mumini fa, namiji ko mace, in Allah ya riga ya yanka hukunci, ya hukunta al'amari, an yakuna lahumul khiyara, zabi ya kasance gare su bai. To in dai har Allah ya yanke hukunci ba zabi, to wane ne ya yi hukunci da cewa bai gafarta mushriki? Ba Allah ya yi ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ba Allah ne ba. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Wane ne yayi wannan? Ba Allah ba ne. Allah ya yi hukunci ko bai ba? Sannan wanda ba shi wa, sannan roƙon gafara ga mushriki. Ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu aba'ahum walau kanu ulil qurba, ko ni zumunta su, ko ɗanka na, ko ubanka ne, ko uwarka ce, ko ƙaninka ne, ko wanka ne. Allah ce bai yiwa ga annabi da waɗanda suka yi imani, in ji Allah, muminai. Wa makana lin nabiyyi wallazina amanu, bai yiwa ga annabi da waɗanda suka yi imani an yastaghfiru lil mushrikina, su roƙa mushrikai gafara, bai yiwa. Annabi Ibrahim shi kan shi da yayi, Allah ya kawo uzurin shi. Wa ma kana istighfaru Ibrahim illa an mau'idatin wa'adaha iyya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Baban shi kenan wa in makin Allah na sai barranta daga gare shi ai. To wai don siyasa, wanda ka tabbata yana da abin da ya fi Alƙur'ani, ya faɗi ba ɗaya ba, ya faɗi ba biyu ba, yana rubuce cikin littafansu, kuma bai barranta da wannan aƙida ba har yanzu a cikin littafinsu, jagoransu na addininsu, Jawahirul Ma'ani, Salatul Fatih ta yi Alqur'ani, ta kai sauka Alqur'ani su 6,000. Jama'a, haka yake ko ba haka ba? Shina tare da wannan aqida ko ya barta kamin ya mutu? Kuma kana Ahlus sunna kace Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta ma wanda adda abin da ya Alqur'ani. Kai, wallahi ku ji tsoron Allah, ku daina siyasa. Balalau, ku daina siyasa cikin addini. Jalingo, ku daina siyasa cikin addini. Gombe, ku daina siyasa cikin addini. Wallahi siyasa ku ba ta karkatar da Qur'ani. Ku tsaya ga inda Alqur'ani ya tsaya. Inda ta zai ba ku yi ta ga yawan shi, amma wallahi roƙa mishi gafara, kun san bai bar mugunya aqida gaba. Kuma shekara nawa kuna kafirtar da mai ita? To yau shikenan dan Tijjani ya zama musulmi kenan, kuma shugabanta, kuma ku roƙa mai gafara. Rasul jarima, ku roƙa mai gafara ga Allah. Kuma Allah ya faɗi bai gafarta, ku ce ya gafarta. Annabi Ibrahim Allah ya haɗa shi da yayi, Allah ya ce ga uzurin shi, amma da ya bayyana gare shi maki Allah na tabarra minu. Kai ko me kake bida na siyasa wanda baka ibaranta da gare shi? Wallahi ku daina. Wallahi ba addini ne kuka yi ba. Roƙan ma mushriki gafara wallahi ba hanyar annabawa bace, ba hanyar manzanni bace, ba hanyar Alqur'ani bace, ba karantarwar manzon Allah bace, ba karantarwar sahabbai bace roƙa mushriki gafara. Amma in kuna da inda ya bar wannan aqida ya barranta daga gare shi, ku kawo mana, mu ma za mu roƙa mai gafara. Ya mutu akan ta, wanda ya mutu akan ta yana da abin da ya yi Alqur'ani, ku ce wai Allah ya gafarta mishi. Qul la in istama'atul jinnu wal ins ala an yatu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Ba Allah ya faɗi haka ba. Allah ce bai yiwa ga duk mutane da aljannu, ba shi yiwa su zo da abin da ya kai ga misalin Alqur'ani, ko sashe za su taimaka ma sashe. Ga wanda ya ce yana da abin da ya Alqur'ani ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so 10 ba, ba so 100 ba, ba so 1000 ba, har so 6,000 ya yi Alqur'ani, kuma ka ce wai Allah ya gafarta mishi, kuma ya yarda da haka, kuma akan haka ya mutu. Ka ce kuma Allah ya gafarta mishi. Kuma Allah ya yi tsawata cewa da annabi da duk muminai ba shi za su roƙa mushriki gafara. Ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Ba shi ya su roƙa mushriki gafara, ba shi yiwa. In dai annabi ko mu'mini. To ku ba ku bisa ga wannan hanyar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ku ji abin da ya faru. Ammin shi Abu Talib yana gaba gare shi, mutuwa ta zo mai, yake cewa am ce la ilaha illallah kalimatun ahaju bika biha Allah, kalimar da zan yi hujja da ita wurin Allah in roki Allah ya gafarta maka. Ya duba, ya buɗa, ya dubi su Abu Jahali. Abu Jahali ya ce atarghabu an millati Abdul Muttalib, ƙarshen ta can dai mutuwar shi. Sai ce wa ana ala millati Abdul Muttalib, can ga baki ne, wa huwa ala millati Abdul Muttalib, yana kan addinin Abdul Muttalib, yana kan shi, bisa gare shi ya mutu. Annabi ya ce zan roƙa ma gafara muddin ba hana ni ba, sai ko Allah ya hana shi. La astaghfirullah lak ma lam unha, zan roƙa ma gafara in dai ba hana ni an kai ba, haka annabi ya ce. Amma ƙarshe da Allah ya ce ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, bai yiwa ga annabi da wanda suka yi imani su roƙa mushriki gafara, bai yiwa, ko alama bai yiwa, ko babanka ne, ko ɗanka ne, ko uwarka ce, wallahi bai yiwa kana mumini Ahlus sunna ka roƙa mata gafara bayan ta mutu mushrika. Bai yiwa, bai yiwa ka roƙa mushriki gafara, bai yiwa ko alama. Saboda haka muna jira, Balalau shugaban mu kake na addini, amma muna jiran hujja na roƙan mu wanda ka tabbatar da cewa yana da abin da ya yi Alƙur'ani so 6,000, ka roƙa mai gafara, muna jiran hujjarka. Balalau, muna jiran hujjarka. Mallam Kabiru Gombe, ka yi kowa waƙa hujjoji, muna jiran hujjarka. Jali Jalingo, muna jiran hujjarka. Mu ba mu samu hujja ba, muna jiran hujjarka, hito da ita kuma kowa ya gare ta ƙarara. Amma in babu ta, to roki Allah ya yi maka, kayi laifi, ka saba ma Allah, roki Allah ya gafarta ma, kai kuskure.
Roƙi Allah gafara. To yanzu duk shekarun da an kai ana karantar da Tijjaniya kahirci ta Tijjaniya kahirci, yau shi kenan shugabanta ma ya zama musulmi, ana roƙa mai gafara. Ba wai ɗaiɗaiku ba, wai shugaban gaba ɗaya ba, wai shi za a roƙa ma gafara. To kenan duk ƙarya ta kun kayo ko duk ayoyin da kuke karantowa na mushrikantar da 'yan Tijjaniya ashe ƙarya ce? In ƙarya ce ku hito ku haɗu ƙarya ta kun kai ta musu, kuna cewa mushrikai ne. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun najasun najasun. Duk ƙarya ta ashe ba gaskiya ba ne. To tun da gaskiya ne ta tabbata, misa kuka roƙa ma wanda ya tabbata da haka, misa kuka roƙa mai gafara? Don haka muna cewa Balalau, Shek Balalau, malamin sunna kake. Kuskure mun san kowa na kuskure, amma dai wanga abu da kai mu muna fahimta kuskure ne kai. Shek Balalau, ka gyara, ka tsoron Allah. Kabiru Gombe mai watsin hujjoji, muna jiran hujjarka ko ka gyara. Jali Jalingo, muna jiran hujjarka ko ka gyara. Da duk wani Ahlus sunna wanda ya ce Allah ya roƙa Allah ya gafarta mu shirki, to muna jiran hujjar shi. Ina ruwanka ya Allah bai gafarta mai? Allah ya ga dama ya gafarta mai, kai dai an samu ka doka ka roƙa mai gafara ko? To kai naka da an ka saka. Eh, Allah ya ga dama can ya gafarta mai, kila ya san wani abu da yayi, wannan nashi nashi Allah. Ba naka na ba, kai an hana ka, an sama doka ka roƙa mai gafara, misa ka roƙa. Allah ga dama ya babbake shi, Allah ya ga dama cikin rahamar shi, in har yana da wani abu da ya cancanta Allah ya cikin rahama wannan kuma fa in taghfir lahum fa innahum ibadu. Kaga dama ka gafarta musu, wannan naka ne. Allah shirya da mu. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، إن النبي صلى الله عليه وسلم له يوم القيامة ثلاث شفاعات. أما الشفاعة الأولى فيشفع لأهل الموقف حتى يقضي بينهم، حتى يقضى بينهم بعد أن يتراجع الأنبياء آدم ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم. ونوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم عن الشفاعة حتى ينتهى إليه صلى الله عليه وآله وسلم. أما الشفاعة الثانية فيشفع في أهل الجنة أن يدخلوا الجنة، وهاتان الشفاعتان خاصتان له صلى الله عليه وسلم. وأما الشفاعة الثالثة فيشفع في من يستحق النار ألا يدخلها، إلا أن هذه الشفاعة له ولسائر النبيين والصديقين والشهداء وغيرهم. فيشفع في من استحق النار ألا يدخلها، ويشفع في من دخلها أن يخرج منها، ويخرج الله من النار أقواما بغير شفاعة أحد، بل بفضله ورحمته، ويبقى في الجنة فضل عمن دخلها من أهل الدنيا، فينشئ الله لها أقواما ويدخلهم الجنة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإسلام، إن الشفاعة تنقسم إلى قسمين: شفاعة باطلة وشفاعة صحيحة. أما الشفاعة الباطلة ما يتعلق به المشركون في أصنامهم، حيث يعبدونهم ويزعمون أنهم شفعاء لهم عند الله، كما قال تعالى: ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا عند الله ويقولون ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. لكن هذه الشفاعة باطلة لا تنفع، كما قال تعالى: فما تنفعهم شفاعة الشافعين. أما الشفاعة الصحيحة ما جمع ثلاثة شروط: الأول رضا الله عن الشافع، الثاني رضاه عن المشفوع له. لكن الشفاعة العظمى عامة لجميع الناس، من رضي الله عنهم ومن لم يرضى عنهم. الثالث إذنه سبحانه وتعالى في الشفاعة، والإذن لا يكون إلا بعد الرضا عن الشافع والمشفوع له. ودليل ذلك قوله تعالى: وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم.